Babban bukatanmu na jihar Bauchi shine ci gaba da tonon man Kolmani, wanda mai girma tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya zo ya kaddamar da ita kusan shekara 2 da ta wuce. Sai kuma maganar tallafin mai da aka janye shi, wanda yana ɗaya daga cikin ummul aba'is da ya jefa mutanen Najeriya a cikin mawuyacin hali da yau muke ciki. Mun zo nan ne don mu gana da ku 'yan jaridu, mu kuma gaya wa al'ummar Najeriya da Bauchi State cewa mun fita daga tsare-tsare da muka sanar da su cewa za mu shiga mu jagoranci zanga-zanga na lumana da za a yi a jihar Bauchi. Wannan shine dalilin zuwan mu a yau.
Dama kuna cikin zanga-zanga?
Ba kawai muna ciki ba, mu ne za mu jagoranci na jihar Bauchi, sai sauran ƙungiyoyi suna biye da mu a baya.
Dama menene bukatun ku?
To, bukatunmu suna da yawa, amma babban bukatunmu na jihar Bauchi shine ci gaba da tonon man Kolmani da ke nan jihar Bauchi tsakanin Bauchi da Gombe, wanda mai girma tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya zo ya kaddamar da ita kusan shekara 2 da ta wuce, wanda shi kanshi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya da shi aka kaddamar da wannan, kuma ya yi alkawari lokacin da ya zo kamfen a garin Gombe, a jihar Gombe, ya yi alkawari wa mutanen Gombe da mutanen Bauchi da North cewa in har muka zaɓe shi, Allah ya ba shi sa'a, zai ci gaba da wannan tono. Amma abin takaici kash, tun da ya sauka, tun da ya ci zaɓe, sai aka tattara ma kayan aikin aka watsar da su. Sai kuma maganar tallafin mai da aka janye shi, wanda yana ɗaya daga cikin ummul aba'is da ya jefa mutanen Najeriya a cikin mawuyacin hali da yau muke ciki. Rayuwa ya zama ya yi wuya, talaka na mana yana ta kokuwa inda zai ci abinci guda ɗaya a rana. So wannan shine sakonmu na biyu. Sai maganar tsadan kuɗin makaranta. Yau kuɗin makaranta da da a jami'o'i ake biyan su naira 30,000, highest 35,000 zuwa 40,000, yau sun koma 100,000 da 200,000. Talaka ta zai yi karatu? Sai je ya gaba ya bijiro da wani magana zai bada bashi ma 'yan makaranta, wanda wannan bashi mu a namu tunani bata taso ba. A sauƙaƙa ma talaka, mu ci gaba da gwagwarmaya yadda da muke iya biyan kuɗin makaranta, mu biya ma 'ya'yanmu da ƙannenmu ba tare da wani ba mu bashi ba. So mu a wannan gaba muna ce masa ba mu da buƙatan wannan bashi, a sauƙaƙa kuɗin makaranta ta koma yadda take a da. Sai kuma maganan kuɗin haraji da aka sa mu shigo da kayayyaki, an tsananta su, sun yi yawa, shi sa kayayyaki kullum suna tsada. Yau ka je kasuwa ka sayi kaya, goben ka koma ya tashi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya toshe abin nan. Abu na gaba shine magana na buɗe boda. A buɗe boda a shigo da kayayyakin abinci. Yunwa na kashe 'yan Najeriya. Sai dai da yake shi bai sani yana zaune a Glass House, yana zaune da su da sauran shugabanninmu, amma mutane suna nan suna mutuwa da yunwa. Abu na gaba shine jagororin da ya naɗa ya zaɓe su, musamman ministoci mutum biyu. Tun da ya zaɓe su babu wani abu da suka yi wa al'umma, musamman a wannan gaba na halin yunwa da kuma wannan tashin tashina da ake ciki, wanda ya kamata su zo su gana da al'umma, su ji menene manufofin al'umma, menene damuwarsu, menene ke ɗaga musu hankali, me yasa ma za a yi wannan abu, amma ko a jikinsu. Haka sanatocinmu, haka wakilanmu, in banda kaɗan daga cikin sanatanmu, zan ce mutum ɗaya wanda shine ya samu ya bayyana a wakilanmu, su ma very few. To menene haka?
Me yasa kuka janye zanga-zanga?
A dalilin da ya sa muka janye zanga-zanga ba wani abu bane, mun yi nisa da shirye-shirye wanda mun wahala kafin ma muka iya janyewa, but amma dubi da cewa alherinsa ya fi, ba don komai ba saboda kasancewa wasu ɓata gari da bargurbi suna so su shigo cikinmu su zo su yi barna. Kamar yadda yau ku shaida ne da kuka fita gari, kun gansu sun fito sun je suna ta fashe-fashen billboard da hotunan 'yan siyasa, wanda ba shine dalili ba. Mu mun fito ne mu zo mu nuna ma duniya cewa mu ma 'yan Bauchi muna fama da wannan yunwa da tsadar rayuwa da wahala da ake ciki, mu kuma kai saƙon mu wa mai girma gwamna ya miƙa wa mai shugaban ƙasa. Amma wasu suke ƙoƙarin ɓata wannan al'amari.